أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, yau 20 ga watan Muharram, watan ɗaya, shekarar musulunci yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 26 ga watan bakwai miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafin nan mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda muwallafin wannan littafi Muhammad bin Al-Habib Al-Mawardi, wanda a cikin babubuka 20 yanzu muna babi na 18, inda muka ji wannan babi yana magana game da diwani, taska ta gwamnati. Mun ji a farkon karatunmu me ake ce ma diwani, me asalin diwani, wace hikima ce ta sa aka saka diwani, da kuma 'yan kwamitin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya saka domin su je su kawo tsare-tsaren yadda za a yin taska ta gwamnati. Mun ji wannan, to yanzu aiki ya zo gaban Sayyidina Umar. Ya za a yi wannan shine za mu gani a yanzu insha Allah. Wannan kenan a shafi na 258. Shafi na 258. Yanzu a paragraph na biyu kenan. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce wa kana diwanu mawdu'an ala da'wati al-arab fi tartib an-nas fihi mu'tabaran bin nasabi wa tafdil al-ata mu'tabaran bis sabiqati fil islam wa husn al-athar fi ad-din. ثم رؤي في التفضيل عند انقراض أهل السوابق بالتقدم والشجاعة والبلاء في الجهاد، فهذا حكم ديوان الجيش في ابتداء وضعه على الدعوة القريبة والترتيب الشرعي. Mala ya ce da aka tsara wannan shine farko farkon sanya taska ta musulunci, yadda ake raba salary and wages na jama'a, shine akan yadda tun farkon musulunci da aka zo, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi na cewa wa anzir ashiratakal aqrabin. Ya Rasulullah, an aiko ka a matsayin manzo, in farawa za ka yi doka daga gida taka tashi, don haka ka fara da'awa, ka fara kira da makusantanka, ‘yan uwanka makusanta. A wannan lokacin da wannan aya ta sauka, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira ya bani Abdul Muttalib, ya bani Hashim, ya bani Abdul Munafi, ya Safiya ammata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Fatimata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anqidhi anfusiki minan nar. Duka ya kira su ɗaya ɗaya. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa Da Imam Tabari ya ammama da'awar, sannan kuma ya khassasa, ma'ana ya kira dangin shi, ya kira ƙabilun Larabawa waɗanda suke makusanta gare shi, sannan da ƴan uwan shi na jini. Kun ji hadda Safiya, goggon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai da ma ƴar shi Fatima, ƴar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan shi Sayyidina Umar, wannan daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, to akan wannan ake fifita mutane a farkon saka diwani na musulunci. Bin nasabi, dangantaka da alaƙarka da kusancinka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kuma kyauta za a ba da, abin da ake kula shine waye ya riga ga musulunci shi kuma. Kun ga dan shi ne kamar bayanin da muka yi karatun da ya gabata, ashe shi wanda ya daɗe a musulunci yana da wata daraja wadda wanda ya shigo sabo baya da ita. Lalle wanda ya shiga musulunci sabo yanzu zai zama kamar lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi. Amma shi kuma wancan wanda ya shiga musulunci ya yi sallah, ya yi azumi, shi wannan bai da lada, bai da zunubi misali. Duk da cewa Allah in ya so yana mai da wannan zunubin shi lada. To amma dai wannan ya tara ayyuka, shine ake ce ma as-sabiqa, abubuwan da suka gabata. Mun gane ko jama'a ko? Don haka a koda yaushe ashe ana duba inda aka fito, a ban manta asali. Idan mutum ana hidima gare shi da shi shekara da shekaru, to wannan hidimar da ake yi da hidimta ma addini da yake yi ya kamata a kula da ita. To bayan riga ga musulunci, daɗewa ga musulunci, in ba ku manta ba mu yi magana cewa ko ga sallah malaman fiqhu idan aka zo bayan dubawa aka gani malamai aka zo ana son a sa liman wanda zai ba da sallah, na farko wanda za a binne wanda fi karatu alqur'ani, sannan wanda fi sanin fiqhu, sannan wanda fi sanin hadisi, sannan wanda fi sanin kaza, kai sai an kai har inda wanda ya fi daɗewa ga musulunci a cikin musulunci. Wa husnul athar fi din, da kuma wanda yake da kyakkyawan tarihi a addini, yayi kaza, yayi kaza, da shi aka je yaƙin Badar, da shi aka yi yaƙin kaza. Bayan wannan hawa yau cikin fifitawa, lokacin da wa'ancan suka ƙare sai a zo a duba wanda gefen jarumta in an je jihadi da iya jihadi, da shine nan ya ce wal bala, da bala'i, wato nan iya jihadi, iya yaƙi, gwarzo ne. To duka waɗannan ana kula, saboda shi jarumi a koda yaushe ya kamata ya zama a yi mashi abin da ake ƙara ƙarfafar da shi. Mawaƙa ke cewa, ina ganin ko ɗan ƙwairo ne ko Shata yake cewa lokacin da ake ba da, ban iya tuna baitin, ma'anar baitin, lokacin da sarakuna ke ba mawaƙi kyauta, lokacin hazaƙar ta fi fita. Kuma haka ne, in dai mawaƙi ana ba shi kyauta ana abin nan, to hazaƙar ta fi abin nan, dan zai ƙara jin kwarjini, ana encouraging ɗin shi. To shi ma wanda yake mujahidi, an san don Allah mutum ke yi, amma lokacin da ake ƙarfafar da shi, ana nuna mashi godiya, ana yaba mashi, to lokacin hazaƙar za ta fi fita. To nan a Malam ya ce nan wannan shine hukuncin yadda ake fifita mutane na gefen sojoji ne ga fara sanya diwani. Mun gane ga abin da ya shafi kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma daraja ta musulunci. To yanzu bayan waccan tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ta first generation ta riga ta wuce, yanzu me ya faru bayan haka? Wani irin criteria ne da ma'auni magabata suka duba wajen sanya wannan salary da wages idan an ka zo da kyaututtuka da ake ba da? Shi za mu gani yanzu. Mala ya ce wa amma diwanul listifa'i wajibayatil amwali fajara hadha al-amr fihi ba'da zuhur al-islam bi-sham wal iraq ala ma kana alayhi min qablu.
Fakana diwan Sham bil Rumiyya لأنه كان من مماليك الروم، وكان ديوان العراق بالفارسية لأنه كان من ممالك الفرس، فلم يزل أمرهما جاريا على ذلك إلى زمن عبد الملك بن مروان، فنقل ديوان الشامي إلى العربية سنة 81. To kafin ya shiga cikin bayani, sai kusa wannan malamin yana da nashi usulubi, ko wani malami yana da yadda yake tsara littafin shi, yadda salon rubutun shi yake. Kafin shi kawo maka hukunci, sai ya kawo maka tarihi. Sai ka ɗauki ilimi a tarihance, ka ɗauki fiƙihun da yake ciki a siyasa ta musulunci da take ciki, still ka ɗauka. Wannan yana cikin hikima idan malami ya zama mausu'i. Abinda ake cewa mausu'i, encyclopedia. In mutum yana da ilimi ƙwaran gaske, za ka gani bas ne a ko'ina, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan. To wannan Imamul Mawardi yana ciki. Kafin shi kawo ma abin da ake, sai ya gaya maka tarihi yadda abin ya faru, sannan ya fitan maka fiqhun da yake ciki, dan malamin fiqhu ne again. Sannan bayan magana fiqhu, sannan ilimin siyasa da yake son ya fitar maka, ya aka yi siyasa ta kuɗi a nan, ya aka yi siyasa ta tafiyar da mulki a nan. Dan shi ne wanda bai fahimci littafin shi ba sai ya ɗauka kamar yana fita ne out of abin nan. Kun gane ko? A'a, ba fita ne yake layin ɗin shi ba, haka tsarin shi yake, kuma haka tsarin malamai yake. Yanzu idan ka ɗauki tafasir na malamai, za ka gani ilmummuka daban. In ka ɗauki ilimin tafsiri, akwai ilimin fiqhu ciki, akwai ilimin hadisi a ciki, akwai ilimin tauhidi a ciki, akwai ilimin kai kan kowane ilimi da ka san danga gwargwadon abin da ilimin da shi wannan mai tafsirin Allah ya bashi da hazaƙar da Allah ya bashi. Dan shi ne kake gani duk malamin da ya zo, za ka iya kwatanta abin nan ƙarfin shi a ilimi na addini, a yadda yake fice da shige da fice na zaƙulo issues na addini. Kun gane? In shi kuma ba na addini ba ne, ɗan zamani ne, sai ya cika ta da ilimin shi na zamani. Don kowa abin da yake da shi shi yake badawa, ko ba haka ba? Kulli ina'in bima fihi yundahu. Duk abin da mutum yake da shi, shi yake yafi ƙwarewa, shi zai badawa. Kun gane ko jama'a? In malamin fiqhu ne, in ka zo zaka gani mafi yawa magana shi zai yi, za ta yi tiltilin toward fiqhu. In na hadisi ne haka, in na sira ne haka, in na tarihi ne haka, in na siyasa ne haka. Wannan ɗabi'a ce ta ilimi. Duk yadda ka yi, sai specialty ɗinka ya ja ka zuwa ga wannan. Wannan kenan. To don haka mala ya ce muna bayan wancan generation ya ƙare, kada ku manta ƙasar Sham a Syria yanzu, ƙasashen Sham, idan aka ce ƙasashen Sham shine gab abin nan a ƙasashen Larabawa na gabas. To da Iraki, diwanin su shi Sham a diwani taska yadda ake rubuta rubutu, official language da ake rubutu a wancan lokaci da yaren Rumawa. Su kuma abin nan saboda Rumawa suka abin nan nasu su Sham, su kuma Iraki official language ɗinsu shine Farisa. Wannan dai Farisa da kuke ji, ba wai wannan Iran ba, lalle Iran ce, amma a wancan lokaci ta fi ƙarfin Iran. Kun gane? Farisa kuma tsohuwar daula ce. Wannan Rum da Farisa su ne ƙasashe waɗanda a wancan lokaci, tun lokacin kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne matsayin kamar ka ce America da Rasha. Shine Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, alif lam mim, gulibatir rum wa fi adna al-ardi wa min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wannan Farisa su ne abin nan su state ko ƙasashe biyu a wancan lokaci super power. To kuma a wancan lokaci suke raba ƙasashe na wanda suke wa abin nan na mallaka, mulkin mallaka.
Kun gane, da ƙasar Rumawa. To kun ga ko a nan ƙasashen daula ɗin nan, Iraki Rumawa suke abin nan nata. Sham, sorry, Iraki Farisawa, ita kuma Sham Rumawa. To don haka ashe tun wancan lokaci waɗanda suka yi muku abin nan mulkin mallaka, official language ɗinku da su za ku amfani. To kowannen lokacin, saboda kowa ya iya, wanda yake Iraki kowa ya iya wannan yaren Farisa, wanda yake Sham official language kowa ya iya Rumawa. Don haka dan ya fi sauƙi, sai ya zan wannan diwani ɗin da aka rubuta sai ya zama da yarukan waɗanda suka mulke su ake, duk da cewa ƙasashe ne na musulunci. Kun ga abubuwa a hankali ake bin su kenan. Ko mu nan kafin Turawa su zo, duk wanda ya karanta literature ta makarantar Sheikh Usman ibn Fodio zai ga cewa har sarakuna da Larabci suke rubutu. Yana na cikin Harakatul Lugatul Arabiya wanda Farfesa Galadanci, wannan a abin nan murshid na Central Mosque, ya rubuta. Duk wanda ya karatun Arabiya ya karanta wannan littafi, Alharakatul Lugal Arabiyya wa Adabiha fi Nigeria. Za ka gani sarakuna da kowa da Larabci, official language da Larabci, ba ma da Hausa ba. Da Turawa ne suka zo suka yi mulkin mallaka, sai aka yi wiping ɗin wannan Larabci. Ana ganin yanzu duk wanda ma ya zama bai iya Turanci ba, ko da ya iya Larabci, shi mina ne, illiterate ne, ba da ilimi. Kuma da za a gaya maka, duk wanda ya karanci Larabci zai gaya maka far far away ba ka haɗa Larabci da Turanci. Duk wanda ya karanta Larabci ya iya shi, ya iya shi nake cewa fa, don kusa akwai wanda suna Larabci, ana muna Larabci ne, to lallai ba yaren da bai iya koyo. Larabci yana da ƙa'idodi, ga fasaha, ga hikima. Ai kai kan ba banza ba Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da mafi girman mu'ujizar shi a cikin wannan yaren. To almuhim, mun ji mala ya ce wannan diwanin yana nan a cikin waɗannan yarukan guda biyu, a ƙasar Farisa, a ƙasar Sham yana nan da Farisiya, a ƙasar Iraki yana nan da Rum, har shekara ta 81 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya akan haka. Ai yare ba matsala ba ne. Kun gane, in dai za a gane me ake buƙata, communication. To me yasa aka juya yanzu official language na waɗannan ƙasashe ya zama a offices, rubutu na finance da komai duka ya dawo daga Arabiya? To ku tsaya ku ji abin da ya faru. Mala ya ce, wa kana sababu naqalihi ilayhi ma hakahu al-Madaini anna ba'da kuttabi Rum fi diwanihi arada ma'an lidawatihi fabala fiha badalan min al-ma'i fa'addabahu, wa amara Sulaiman ibn Sa'd an yunqala ad-diwan ila al-Arabiyya, fas'alahu an yu'ayyinahu bi kharaj al-Urdun sana, ففعل وولاه الأردن، وكان خراجه 180,000 دينار، فلم تنقض السنة حتى فرغ من الديوان فنقله. Yace shi dai wannan a diwani na Iraki wanda yake a yaren Farisa, wai shine abin da wani malami na tarihi ya hikayanto cewa ɗaya daga cikin marubutan Rumawa suna wa wannan basaraken na daula ta musulunci rubutu da tawada. Tawada ake ce mata ko? Wannan baƙin tawada da ake rubutu. Yana rubutu, ana rubutu, sai ruwan tawada ya kwafe. Maimakon ya je ya samu ruwa, kawai sai buɗe wandon shi ya yi fitsari. Kafiri ne shi. Sai abin ya ɓata ma khalifa rai na wancan lokaci. Yanzu shi saboda komi kai da kafiri, na shi kafiri fitsari kamar ruwa ya ɗauke shi. Wai wata ake cewa wai abin nan, wata kafira tana mamakin wai musulmi da idan za su je fitsari sai su je da ruwa, wai ruwa ya fito kuma an bi shi da ruwa, wai fitsari.
To almuhim, saboda wannan dalilin sai ya ɓata ma shi shugaban rayuwa akan wannan, sai shi wannan Sulaiman ibn Sa'ad, sai wannan khalifa ya umarci wani marubuci wanda ya san Rum, yaren Rumawa, ya san yaren Arabiya, ya ce gaba ɗaya ya yi mai translation ɗin duka waɗannan rubuce-rubucen ya mai da su ga Larabci. Tunda dai yanzu babu tabbaci ga aikin da suke. Dan shi ne jama'a, duk yadda mutum yake yi iyakacin ƙoƙarin shi ko wajen mu'amala, ka riƙa mu'amala da wanda suke musulmi. Duk yadda ka yi, duk wanda ba musulmi ba, duk yadda ka yi, wannan rashin tasirin rashin zaman shi musulmi sai ya yi tasiri ga mu'amalar ku. Shi wannan Suleiman ibn Sa'ad, lokacin da khalifa ya umarce shi yayi wannan, sai ya ce mai yana son shi ƙara mashi abin nan, shi ayyana shi ya tara mashi harajin Urdun, ƙasar Urdun, Oman kenan a yanzu. Sai ya ce babu komi. Da ya ayyana shi ya tara haraji wajen 180,000 dinar, dinari 180,000. Ba ƙananan kuɗi ba ne. Ana wannan dai yana a matsayin shugaba mai tara haraji, kuma at the same time shekara bata ƙare ba, duk rubuce-rubucen da aka yi shekara da shekaru sai da ya gama wannan aiki. Yanzu an juya official language na ƙasar Iraki, yanzu ya dawo Larabci, duk da cewa yaren su ɗin, yaren su mina ne, Larabcin ne. Don haka jama'a, ko mu da yanzu kamar da muka ambata, da ba a cuce mu, da yanzu muna nan muna Larabci, da Larabci is normal fa, yaren ka ne fa. Yanzu ka duba a kullun sai ka faɗi kalmar Larabci, ko ka ƙi ko ka so. Ka karanta Fatiha, ka karanta Alƙur'ani, in azkar za ka yi, Larabci za ka yi. Mun gane? Ka fi alaƙa da Larabci don shine addini ka fiye da kake da alaƙa da Turanci. Don haka ashe da a ce mu da yanzu a ce waɗannan 'yan mulkin mallaka sun so alheri da mu, sun haɗa mu da mutanen Nijar. Da yanzu mun ci gaban da ya wuce wannan. Wani zai gani wai magana wai ko fetur ko mi, ba ga fetur ɗin an samu arewa ba? Fetur ɗin ma me ya ja mana ba hasara ba da ci baya. Da noman mu ne muke da shi, da yanzu nisan da muka yi ba zuwan fetur ɗin ya lalata mutane ba, aka saki noma ɗin da komai. Kuma shi fa mutane su sani, ci gaba fa in ya zo fa, in Allah ya kawo abu, to lokacin shi ne ya zo. Ko ka yi ko ka kai, lokacin shi ya zo, babu yadda za a yi. To kun ga dai ashe ana iyawa. Mun gane ko? Ana iyawa a maida kuma Larabcin nan kamar da muka ambata, har yanzu har gobe yawan kalmomin Larabci a cikin yarukanmu, Hausa ce, wani iri ne, har Yarbanci da wani abin nan, ya fi fiye da kalmomin da suke na Turanci a cikin yarukanmu. In ba yanzu of recent ba, ina Turanci ya shiga cikin yarukan Hausa da wasu yaruka da Fulatanci da sauransu? Kun gani? Don haka Larabci yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ko babu komi, duk wanda yake da Allah ya bashi baiwar riƙe yare, exposure ɗin shi da wayewar shi da basirar shi ba ta ɗaya da abin nan. Don kowane yare yana ƙara ma basira da setup yadda ake tsara shi daban, to ko shi wata wayewa ce da ilimi daban totally. Wanda ya karanci yare zai gaya maka wannan. To lokacin da shi wannan Suleiman ibn Sa'ad ya gama aikin nan na mai da diwani daga Rumanci zuwa Larabci, wa ata bihi ila Abdul Malik ibn Marwan, fada'a Sarhun katibahu fa aradahu alayhi fagammahu wa kharaja ka'iban, falaqiyahu qaumun min kuttabi Rum, faqala lahum: "Itlubu al-ma'isha min ghayri hadhihi as-sina'a wa qad qata Allahu ankum." Lokacin da shi Sa'ad ibn Abdul Malik, haka ne go? Suleiman ibn Sa'ad Ya gama aiki sai ya zo da shi wajen Khalifa Abdulmalik ibn Marwan. Sai Abdulmalik ibn Marwan, khalifa na wancan lokaci, kada ku manta wannan bajimin sarki wanda yake da gwamna Hajjaj ibn Yusuf. Mun ta faɗin kissa Hajjaj ibn Yusuf anan. Sai ya kira Sarhun. Sarhun ɗin nan ɗaya daga cikin marubutan shi ne na Rumawa, sai ya gwada mashi. Ya ce kaga an mai da duka yanzu duka rubuce-rubucen gwamnati an mai da su zuwa Larabci. Sai Sarhun ɗin nan sai kai tsaye sai ran shi ya ɓaci, fagammahu sai ran shi ya ɓaci. Sai je samu mutanen duk Rumawa ya ce to yanzu wannan aikin da kuke na wa Laraba translation na aikin su, wala wannan sana'ar yanzu kan a arzikin ku ya tsinke daga nan, ku je ku samu wata sana'a. Wannan me yake nuna muna? Yana nuna muna ashe lalle yare na wasu in kana abin nan har yanzu bauta ne kake akan su. Dan shi ne kake ganin lalle suka yi tsaye sai mun koyi wannan yaren nasu. Yare fa ba komai bane fa. Ah, shin yanzu muna tambaya, yanzu can inda aka fito technology da ci gaba a Germany ba su wuce wannan ƙasashen ba? Amma ba turanci suke ba. Yanzu ga turawa nan, turawan bega da yawa cikin su ba su iya turanci ba. Turanci dai wannan na kirki bai iya ba, amma aikin shi ya iya. Ka kira shi in dai aikin shi ne zai yi maka aikin shi perfectly fiye da wani wanda yake ji da turanci da wata grammar ya fi shi iyawa. Kun gani? Don haka suna ganin yanzu an aje yarensu. Sai baƙin ciki ya kama su, ya je ya samu ta ya ce to wallahi ku sani yanzu dai arzikin ku ya tsinke ta gefen abin nan, dan ga abin da sarki yayi. Ashe kenan ya nuna mana shugaba idan ya zo yana da iko, duk wata dama da zai yi seizing domin ya taimaki al'umma ce ya kamata shi yi ta. Ɗazu-ɗazun nan bayan la'asar ake gaya min wani daga cikin ma'aikata. Lokacin da yake cikin aiki kafin shi ya ritaya ana ta nuna mashi yi kaza yi kaza fa. Yanzu wannan da ke nuna mashi suna faɗa shi yake ce to ka je yanzu kujerar da ka yi ritaya akan ta ka sauka ka je ka ga abin da ke faruwa. Baka taimaki al'ummar ka ba, ka zo ka yi shekarun da kake ka wuce, ni ba kujerar gidanku ba ce ka bata dole. Su kuma wanda suka san muhimmancin taimaka ma al'ummar su, su zo su taimaka ma al'ummar su. Wannan yana cikin abubuwan da yasa duk wannan hali da muke na cikin miɗasi, hali na ƙaƙani kai, saboda da yawa mutanen mu ba su da kishi. Ba su taimaka ma al'ummar su, ba su taimaka ma mutanen su, sai dama ta wuce sannan su zo su kama da na sani. Su ba su wasa da dama duk yadda ta samu. Wani yana magana wai ministan Abuja ya zo ya yi kaza ya yi kaza. Mu muna da bakin da ya kamata ma mu yi magana akan ministan Abuja yanzu? Duk can da inda aka fito da immediate one na waye? Kai kwad dube yadda ministocin da suka wuce, musamman wanda da ya wuce yanzu, dan duk abin da Wike kana da bakin da za ka yi magana? Wala ni da na yi bakin ciki da aka ba Wike minista Abuja, amma yanzu ina jin daɗi. Ba wai da na amfana ba. Ba amfana can ba kuma yanzu ba amfana ba. Amma domin ya zama darasi gare mu, ya zama darasi ga waɗanda lokacin a masallacin nan babu da wasu za su zo muna magana akan rashin kishi na mutanenmu da rashin mutunci na mutanenmu, wani ya zo kamar shi buge mu akan jan haushi. To, muna ji muna gani. Kuma wallahi wannan abu in ba Allah ya agaje mu, ƴaƴanmu da jikokinmu sai sun yi muna Allah wadai. Saboda dama ka mun same ta, kuma in ba ni ikon Allah ba mu sake samun damar da muka samu. Yanzu an yi walƙiya, Walƙiya ta walƙa, kowa ya ga kowa. Sannan kan mage ya waye. Da ne muke cewa muke determining ɗin siyasar Najeriya, yanzu ba gaskiya bane, yanzu kuɗi ne, cash and carry ne. Muna da yawan banza ne, cash and carry ne yanzu siyasar Najeriya, ba yawa bane. Da ne abin nan muke ba da tsoro, amma yanzu an yi walƙiya, kowa an ga kowa. Amma duk da haka akwai fargajaji da za mu iya yi, wayanda har yanzu suna cikin offices su gyara. Kasancewa kujerar nan da kake cikinta, kake kanta, yadda wayannan da suke bayanka, hotunan nan da suke bayanka suka tafi, kai ma tafiya za ka yi. Kuma duk ba ka yi amfani da dama ba, wallahi ko ka yi amfani da dama sai ka yi da na sani. Wata dama, wani opportunity da baka yi seizing ba, wallahi sai ka yi da na sani, balle ma baka yi amfani da dama ba. Don haka ba wai ina magana minista ba kawai, har da ƙananan ma'aikata a cikin offices. Ka taimaka mutane. Wannan ka san yanayin na ƙasar ka, abin da kake ciki. Kada wai kai ka je Ingila ka yi karatu, wai concept na Ingila za ka zo ka kawo mana anan. Ingila karatu ka koyo, amma yadda ake tafiyar da Najeriya ba shi ka koyo a Ingila ba. Ka zo ka koyi yadda ake tafiyar da Najeriya, yadda abin yake, ka taimaka ma al'umma. Kuma ya ce maka ba alfarma? Ba alfarma an ka kawo ka? 90% ko fiye da 90% duka da appointment da komai da ake alfarma ce. Yes, mun san akwai inda ba za a alfarma ba, amma ko shi alfarma za a yi dan ba kai ɗaya kai ka cincinci wurin ba, sai a yi alfarma a kawo ka. Kamar yanzu mu malaman jami'a, ana alfarma. Amma kafin a yi alfarma sai ka je ka yi JAMB ɗin nan, ka ci, aƙalla kana da minimum requirement da ake buƙata. To yanzu cikin minimum requirement ɗin nan, wannan course da kake nema, akwai mutum 300 da suka yi apply, kuma dukkansu sun ci above 200. To kun fi mutum 300, kuma course ɗin nan abin da ake buƙata mutum 80 kawai. Sai a yi maka alfarma, yanzu ka ci JAMB ɗinka, kana da 5 credit, sai a ce to gashi. Kun gane? Ko lahira ba alfarma? Ko ba ku san wai shafa'a ita aka ce ma alfarma ba? Kun fahimci wannan? Wallahi akwai alfarma a lahira. Shafa'ati yawmal qiyamati, annabi ya ce haqqun. Ceton nan da kaji annabi yana shine alfarmat. Kun gane? Kuma a nan duniya ma ana zuwa a neman ma mutum alfarma. Dan uwan Sayyidina Usman da annabi ya ce ko a suturar Ka'aba, a zanen Ka'aba aka gane shi a kashe shi. Ya gudu. Da ya ga lalle la haula lahu wala quwwa, wajen wa ya zo? Wajen Sayyidina Usman. Saboda Sayyidina Usman annabi yana kunyar shi, surukin shi ne amma yana kunyar shi. Sayyidina Usman da ya tashi zuwa bai ce zauna gidana fa, zuwa yayi da shi, ka san ɗan girma, ɗan gida, dan shi Sayyidina Usman ɗan gida ne, ya ce zo mu tafi. Ya san yana da wa'adin abin keta, amma ya ce zo mu tafi. Ya zo wajen shi, wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wani ne na zo da shi? Annabi bai ɗaga kai ba. Ya Rasulullah, wani ne na zo da shi? Annabi ya san alƙawalin da ya yi, annabi ya san cutatar da musulunci da ya yi, ya san zagin addini da ya yi, ya san abubuwa kai kan kai musulunta ya yi ridda, ya je wa annabi ƙarya fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai, ya ce Usman, an baka abin da kake buƙata, an karɓi hanzarinka. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya so, amma saboda kunyar Sayyidina Usman ya so wani da ya tashi ya saukar da kanshi. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, da mun san haka hake, ai ni da ka ɗaya min ishara kawai Wallahi da na saukar da kanshi. Annabi ya ce masa, Sayyidina Umar, ya Umar, annabi ba a taɓa yin wani annabi mai ha'inci ba. In dai lalle ban yi ba abin nan, ban yi ne ba, to ba zan ɗaya maka ishara kai wannan ba. Yake na Allah ya tsirar da shi. To don haka dai muna magana ce ta alfarma, wallahi ana alfarma. Duk wanda kiki da kaga ya zo ya ce wai bai alfarma ko aikin shi kaza yake, ƙarya shi kai, billahi la ilaha illa huwa. Ka gaya min ofis na gwamnati wanda ba a sa ka yi aikin da baka so, sai dai ka bar musu aiki. Wallahi ba ka kai director wai ka ce wai kana na a principal ɗin nan da ka ɗebo a Harvard, billahi lazi bai yiwa. Wallahi take sun wuce da kai. Nan wani ya ce, wani minista ya ce fa bai ba da hili har na masallaci da mi. Da wasu shugaban ƙasa na wancan zamani suka matsa mai, sai gashi yana ba kiristoci. Da yana son mukamin shi. Aka ce baka ƙarya ne. Wanda bai san Najeriya ake wa wannan ba. Haka abin da nake nufi, mu taimaki al'umman mu. Duk wanda yake da wata dama ya taimaki al'ummar, ƙarshe nan zaka abin nan mutuwa zaka yi. Yanzu zaman nan da muke shekara 5 masu zuwa, wani abu ya canza ma. Ba har shekara 10, wani abu ya canza. Wani ya talauci, wani ya zama jajirtaccen mai kuɗi, wani yana ƙarƙashin ƙasa. Wani wanda yake jin ofis ɗin nan kujerar nan kamar tashi ce, yanzu yana nan fa ɓoye-ɓoye yake, bai son a gan shi. Nan da tsina nama kowa komai ba. Ba haka wannan magana ita ce muke yi shekara 11 a nan, kuma ba za mu batta ba. Matuƙar dai muna wa'azi, in ma ba mu yi nan ba, za mu yi abin nan a gaba. Allah ya sa mu dace. To, mun ji dai abin da ya faru a lokacinmu ya kusa ko? To, ina ganin da yake ba wani bayani da za mu yi, a ƙila bayanin da za mu yi mu ɗan dakata kawai a kan shi, insha Allah. Na so in magana akan zanga-zanga ɗin nan, amma tunda malamai sun je, za mu saurara mu gani. Na so in bayyana ra'ayina akan wannan, amma dai alhamdulillah magabatan mu sun yi kuma mun yadda da wannan maganganun da suka yi. Fatar Allah ya sa mu dace. Wannan hali na tsanin da mutane suke ciki, Allah fitar da su. Don haka mu bari mu karanta shi sai in gaya muku summary ɗin abin da ke ciki insha Allah. Wa amma diwan al-farisiyyati bil Iraqi fa kana sababu naqlihi ila al-arabiyya anna katib al-Hajjaj kana yusamma Zanu Farruha, كان معه صالح بن عبد الرحمن يكتب بين يديه بالعربية والفارسية، ووصله زادان فروخ بالحجاج، فخف على قلبه، فقال صالح لزادان فروخ: إن الحجاج قد قربني ولا آمن عليك أن يقدمني عليك. فقال: لا تظن ذلك، فهو إلي أحوج مني إليه، لأنه لا يجد من يكفيه حسابه غيري. فقال صالح: والله لو شئت أن أحول الحساب إلى العربية لفعلت. قال: فحول منه ورقة أو سطرا حتى أرى ففعل. ثم قتل زاذان فروخ في أيام عبد الرحمن بن الأشعث، فاستخلف الحجاج صالحا مكانه، فذكر له ما جرى بينه وبين زاذان فروخ، فأمره أن ينقله، فأجابه إلى ذلك وأجله فيه أجلا حتى نقله إلى العربية. فلما عرف مردان شاه بن زاذان فروخ ذلك بذل له 100,000 درهم ليظهر للحجاج العجز عنه فلن يفعل. فقال له: قطع الله أوصالك من الدنيا كما قطعت أصل الفارسية. فكان عبد الحميد بن يحيى كاتب مروان يقول: لله در صالح ما أعظم منته على الكاتب. Wannan shine ƙarshen wannan fasali. To mun ji yadda aka maida a waton diwani, rubutun gwamnati da komai a ƙasar Sham daga Rumawa, Rumanci zuwa Larabci. To shi kuma a ƙasar Iraki Iraki dai ta yanzu da kake ji tsohuwar daula ce wadda suna cewa ma a daula ta Larabawa babu daula da ta fi ta daɗewa a matsayin daula dai. Mun gane? Shine ya ce dalilin kuma shine wanda ke wa Hajjaj ibn Yusuf Saqafi rubutu, ana ce mai Zazanu Farukh. Yana tare da wani mutumin shi ana ce mai Salih ibn Abdurrahman, yana rubutu, ya iya rubutu da Larabci, ya iya rubutu da Farisanci, bilingual ne kenan. Sai ya ɗauke shi, sai wannan Zadan ɗin ya ɗauki wannan Salih bin Abdurrahman ya kai shi wajen Hajjaj. Yana kai shi wajen Hajjaj, kada ku manta Hajjaj gwamnan Abdul Malik ibn Marwan, mahardaci Qur'ani ne, mai ilimi ne. Bilhassil ma a tarihin shi abin da aka ce yayi karantar da yara a kamar makaranta karatun allo ɗin da kuke ji. To da shi Salih bin Abdurrahman ɗin ne ya gani irin yadda an wannan Hajjaj ibn Yusuf yayi kusa da shi, sai ya gaya mu Zazan ɗin nan, ya ce wane ka san kai ka haɗa ni da Hajjaj, amma irin kusancin da yake bani ina jin tsoron kai ne mafari ya zo in bence ka. Kun gane? Ku duba irin abin nan wafa. Yace ina jin wannan tsoro. Sai Zazan ya ce mai kai kar ka ji komi, buƙatar da Hajjaj ke yi yake da ita a kaina yafi wadda nake da ita a kan shi. Kaji alfahari. Sai mutum in yana da skills sai ya kama alfahari. Kun gane ko? Bai san ba nan take ba. Da aka zo sai shi wannan Sale ya ce to babu matsala. Sai ya ce mashi ya kake ganin wannan rubutun in ɗan translation ɗin takarda guda zuwa Larabci? Sai ce ba komai. Ya yi translation ɗin takarda guda zuwa Larabci. Ana dai haka shi sai ya ƙi ɗauka wannan translation ɗin ya kai ma Hajjaj, ya aje shi, shi Zazan ɗin, don shi ne mai gidan Salih bin Abdurrahman. Sai da shekarar da aka kashe Zazan ɗin nan, shi wannan Zazan ɗin lokacin da aka kashe shi a wani yaƙi da aka yi na Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Jama'a, wannan an yi shi lokacin magabata, lokacin tabi'ai, kula fa. La ilaha illallah. Wato mahi yawa wani lokaci in karatun mai zo sai a zo daidai. Kun gane? Wannan Hajjaj ibn Yusuf ne an kawa zanga-zanga, an kawa bore, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba ni na kawo wannan karatun ba. Hajjaj ibn Yusuf gashi a rubuce cikin littafin Ahkamu Sultaniya. Kuma cikin wannan akwai Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, tabi'i ne, jikan Sayyidina Abubakar, da shi an kai wannan bore. To da aka yi wannan sai aka kashe wannan Zazan. Wannan abin nake son in kawo muku yake nace ban so in gaya muku abin da nake son in gaya muku a abubuwan da ake cewa, duk da cewa ni yanzu ban da ra'ayin aje zanga-zanga tsakani da Allah, in ina da wallahi ba zan je tsoron in gaya muku ba, dan ba ni da mai gida, ba da ra'ayin aje zanga-zanga. Amma ni abin da nake gani rashin adalcin da ƴan uwanmu ɗaliban ilimi suke yi na cewa wai babu zanga-zanga. Kun san mutane wasu abin nan gaba ɗaya zanga-zanga haramun ce, wasu kuma a'a zanga-zanga ta halatta amma dai bai kamata a wa shugaba ba, wasu a'a ya kamata a yi amma dai a Najeriya bai kamata a yi ba, wasu kuma a'a a Najeriya bai kamata a yi haƙuri. Muna tare da su yanzu, mun gane, amma rashin adalci ka ce babu. Mun gane ko? Wanda ga tabi'ai sun yi. Kun gane ko? Mun gane gaskiya. Wannan ni na yi rubutu fiye da shekara 15, yana cikin rubutun da na yi na samu promotion daga lecturer 2 zuwa lecturer 1, Islamic ruling on protest. Na kawo hujjoji a kan wannan.
Sannan in ma ra'ayinka ne wannan ka ce ra'ayi, amma ka ce musulunci wa Allah ke cewa haramun, Allah ke cewa abin. Alhamdulillah, a shugabanni mun ga malamai jiya sun je, 'yan siyasa sun je, sarakuna sun je. Muna fatan abin da aka kira shugaba da shi shi. Amma dai abin da muke cewa, wallahi ko da an tsallake wannan, in gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, ita zanga-zanga ta tashi ba irin wadda da aka wa tsari ba ce, ba irin ta bace. Haka ɗaya abin ke tashi ba a san daga inda ya fito ba. Don haka ba mu fatan wannan, wallahi. Muna fatar Allah ya tsare mu da ƙasar mu, Allah ya kawo mana abin nan. Ban so in kira matasa ba na cewa su yi haƙuri, amma dai ni a tunanina ya kamata matasa su yi haƙuri. Magabata, abin da babba ya gani magabata suna gani. Aka ce yaro ko ya abin nan ko ya hau rini bai ganin shi. Wa'annan shine bambancin mu da kudanci ko kuma kiristoci. Ai kun ga shin cikin wanda za su yi zanga-zangar nan akwai kiristoci ko babu? Akwai. Amma kun ga an kira malaman su, saboda mu malaman mu suna da daraja wajen mu. Ana ganin ana matasa na saurara musu, don shi ne gwamnati ta kira su. Don haka ya kamata su duba, a duba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bi shawara wallahi bai taɓa da na sani. Haka ni dai wannan ra'ayina is personal ra'ayina, amma wai ba nan nace haramun bace, ban nace haramun bace. Kuma ni da a ce ni na tashi fitowa zanga-zanga, wallahi ni zan fito da yarana da matana biyu. Billahi la ilaha illa wannan abin shine tashi aka ban shawara kada abin nan lokacin da ina shawara in yi, amma yanzu ban da shawara kuma ban ga ya kamata ba a yanzu saboda wasu dalilai. Don wasu da ke cewa wanda suke cewa a tahi abin nan su hito da yaran su, kun san har ƙarya ake yi. Ko da sai da nawa wani raddi wai protest na Niger na Sudan wai akan biredi ne, wacce haka nan dan ɗaya ƙarya. Niger paramilitary ne da sojoji ke faɗa fa. Ba sauka. To don haka dai a taƙaice jama'a, muna fatar wannan abin kada shi kasance. Muna roƙon Allah shi kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Muna fatar wannan matasa da suke abin nan su yi haƙuri akan wannan, su bi maganar magabata. Allah shi yake da komai. Allah bai bari a cuce ka. Duk abin da magabacinka ya ce abin nan, lokacin da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi yaƙin, aka yi sulhul Hudaybiya, an cuci Annabi. Sahabbai jin suka yi wannan sai da na Ummu Salma ce take cewa sai gashi sahabbai suna wa junansu aski kamar su yanke junansu saboda fushi. Kai Sayyidina Umar fa da Annabi ya yadda da a rubuta wannan agreement, ya ce ya Rasulullah, ba mu muke akan gaskiya ba, su suna akan bata, don me za mu yadda da wannan walakanci? Amma Annabi ya ce mai kai haƙuri. Sai gashi shekara tana dawo Allah ya yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗin Makka, babu faɗa babu komi, inna fatahna laka fatahan mubina. To hunos ku matasa, idan kuka bi shawaran magabata, Allah sai ya yi muku abin da da za ku yi wannan protest ɗin wallahi ba za ku same shi ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ƙarfin Allah ya fi, ko ba haka ba? Ƙarfin Allah ya fi. Don haka ni da wannan shawara ta ce, ko da wani malami ya ce min daga ran Juma'a daga abin nan nashi zai fito. Ni ce a kakka da kai wannan a matsayin garin shugaba. To fatar Allah ya sa su ci. Allah ya sa ita kuma gwamnati abin da ta ɗaukan ma mutane alƙawari ta yi, in dan wahala ana cikin wahala, ko yau an kashe wani a Kwatarkwashi tunan kirki, an zo an ce iyayen shi abin nan sun je sun ce su tafi da shi, ya ce ba a tafiya da shi, suka kashe shi, suka tafi da matan shi da yaran shi gaba ɗaya. Ko ce ma abin nan yanzu ni nan ina ga na fi wata 6 ban je don ni tashi tafiya, ni dai ban iya biyan kuɗin jirgi, ni wata al'umma ce gare ni gidana. In zan je abin nan, don ni tashi zuwa, iyaye na sai ce kada ka zo, yi haƙuri, ka bi wannan hanya ɗin, wata 6 kana cikin gari abin nan. Kuma haka ne talauci abin nan, in ka tashi daga bacci Wallahi kaga text ɗin wani, wallahi sai gaban ka ya faɗi. Wani ne ne ya aiko min text ko dai kuskure ne? Ana wahala. Na ga muku nan kam ɗin 'yan gudun hijira da na zo, zabban tausayi, wasu duk sun koma karuwai. Tashin hankali saboda bala'i na rayuwa. Haka ana cikin tashin hankali, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana ɗauki, ba abin da ya buwaye Allah. Mu ɗauki shawara magabata, mu yi addu'a Allah ya kawo mana abin nan. Allah shi ya san inda zai kawo abin nan, mu ba mu sani ba, Allah ya fi mu sani. In gane ko? Zargin wane yayi kaza yayi kaza, ni ban zargin malami ko wani, amma ni kai kan kai ma ka sani ban yi kama da waɗanda ake ba kuɗi ba, ban yi kama da su ba. Duk kaga wani babban mutum ya bani kuɗi, aiki ne mashi, ba kuɗin alaƙa ce ta malanta ba. Kun gane jama'a? Duk nan kuna abin ko? Alaƙa da nake da manya ba alaƙa ce ta malanta ba. Ko dai in raba ma gado ka biya ni kuɗi ma consultancy, kun gane? Ko wani can consultancy in yi maka ka biya ni. Amma ba wai in zo in ce kai ka bani kuɗin abin nan ba. Ba ni haka. To don haka in ba haka ka san bai yiwa ka ci abin. Don haka ra'ayi na ko na shi abin, wallahi babu wanda ya gani. Ban ma kama da wanda ake gani. Kai da jin wa'azi na, duk mai bin wa'azi na shekara 11 ya san wallahi ba a gani na. Ba ni kama da irin wa'annan. Kuma ban zargin wasu wallahi, ban zargin kowa na cewa an bashi abin, amma dai ni na gaya muku abin da abin nan nawa, ba wanda ya gani ba abin nan, kun gane? Kuma ma bil hasil inda ake zuwa din har ɗaliban mu ana zuwa da su, amma ni ba a zuwa da ni saboda ba irin maganganun da ake son a yi abin nan ba. Kun gane ko? Ba mu irin wannan maganganu. Eh, ba mu abin, ba mu wannan siyasa. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Fatar Allah shi mana jagora. To jama'a, sai mu zakata a nan. Wannan dai kun je da aka maida. To yanzu in muka dawo za mu ɗauki siyasar da take ciki. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu, Allah ya ɗaukaka mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka ya Allah. Allah, muna roƙonka da sunayenka, ismukal a'zam alladhi idza su'ilta bihi ajabta wa idza du'ita bihi a'taita. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allahul ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka bi annaka Allahul ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Allah ka kawo mu sauƙi a wannan rayuwa. Allah ka kawo mana agaji a wannan ƙasa. Allah, wannan duk wani tashin hankali da zai zo wannan ƙasa, Allah ka kare mu. Allah ka kare mu ya rabbul alamin. Allah ka kare dukiyoyin masu dukiya. Allah ka kare jinainin masu jinaini. Allah ka kare kuɗaɗe da rayukan bayan Allah ya Ubangiji. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Masu taimakon addinin ka ya Allah ka ƙara taimakon su. Allah ka ƙara taimakon su. Wanda suke cikin talauci ya Allah kai musu sauƙin wannan talauci ya Ubangiji. Ya Allah, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su. Bukatocin mu ya Allah baka buƙata sai mun gaya maka. Allah ka san bukatocin mu ɗaya bayan ɗaya. Allah ka biya mana bukatocin mu. Allah ka biya mana bukatocin mu. Allah ka shirya mana shugabannin mu. Allah ka shirya mana shugabannin mu. Allah ka yi musu jagora. Allah ka yi musu jagora abin da ya fi zama daidai. Allah, malaman mu Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah, masu son su ga ci baya a wannan ƙasa ya Allah ka mai da al'amarin nan gare su ya Ubangiji. Allah ka ba mu haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Allah ka ɗaukaka mu ya Allah. Allah ka ɗaukaka mu. Ya Allah ka tsare mu da kunyar duniya da lahira ya rabbul alamin Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.